Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Wani mawaki ne ya tsafi da Maryam Yahaya, inji Gaskiya Zalla. Subhanallahi, wata sabuwa inji 'yan caca. Wannan abu da me yayi kama? Wani shafin Gaskiya Zalla TV a shafin Instagram sun wallafa rubutu cewa tabbas akwai abin da ke faruwa da jarumar kuma ta sani. Ga abin da suka wallafa a shafin nasu na Instagram. Ita Maryam ɗin ta san mace kuma ta san kowa ya yi mata tsafi. Masana'antar Kano suna cikin wani matsakaicin hali. Kwaɗayi da san abin duniya ya sa wasu karnukan 'yan siyasa suka higo musu masana'antar da tsafe-tsafe irin wanda ake yi a Bollywood na luwaɗi, maɗigo da maita da henjinan mutane. Allah ka tsare mu. Ba zan kama suna ba, amma mawaƙi ne ya yi tsafi da ita jarumar kuma ta san sunansa. Shafin ya ƙara da cewa ba na son na yi surutu da yawa, amma su manyan Kannywood ɗin sun san komai. Allah ya bata lafiya. Ga abin da ya wallafa kamar haka. Ita ma Maryam ɗin ta san mai ta yi kuma ta san waye ne ya yi mata tsafi. Masana'antar Kannywood suna cikin wani matsakaicin hali. Kwaɗayi da san abin duniya ya sa wasu karnukan 'yan siyasa sun higo musu mana masana'antar da tsafe-tsafe irin wanda ake yi a Bollywood na luwaɗi, maɗigo, maita da shan jinin mutane. Allah ka tsare mu. Ba zan kama suna ba, amma ita ba zan kama suna ba, amma mawaƙi ne ya yi tsafin da ita kuma ta san sunansa. Wannan shine abin da shafin Gaskiya Zalla suka faɗi game da rashin lafiyar jaruma Maryam Yahaya. Ku kasance da mu, dukkanin abin da ya bayyana za ku ji daga gare mu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Kuma ki mana godiya, mu ƙara zuwa kuma mu ƙara godiya iyayenki. Allah saka miki da kisa mu, kuma ki mana godiya, mu ƙara zuwa kuma mu ƙara godiya iyayenki. Allah saka miki.